Ne yanda nake haɗa kuɗin registration, don nan yaƙin yake. Lokacin da ina tunanin ya zan yi in haɗa kuɗin registration, na yi ta buga in ga ya zan yi, sai Allah ya kawo mun wata basira guda ɗaya. Sai na samu 40 leaves littafi, sai na yi mishi column, na yi mai kwanaki, kwana ɗaya ɗaya har 30 kwanan wata. Duk kullum zan aje jaka guda.
₦200 kenan.
200. Duk kullum haka nake yi, sai na haɗa shekara guda nake diba kuɗin, sai in isko za su yi min registration, kuma in ɗan samu sauran ɗan kayan cefane haka. A yanzu maganan da nake ma, ina da mata, ina da 'ya'ya uku.
Wai!
Lalle ina da 'ya'ya uku, ina da Hafiz, Gaddafi, Aisha. To, abun yanzu ba zan iya yanke maka ba, amma dai ina iya maka misali in ce daga bakin 10,000. A nan dai su ne kawai na.
10,000.
10,000.
Da jarin 10,000 kake karatun HND, kake da mata ɗaya da 'ya'ya uku, kake ɗaukar nauyin nauyin su gaba ɗaya.
Eh. Ƙwarai kau. Eh. Uku, haka suke. 'Ya'ya, Sosai.
Sannan kuma kake ƙoƙarin ƙila in ba su da lafiya haka sa wani makaranta.
Haka yake. Akwai abun da har yanzu mutane ba su gane ba. Sana'a ba yawanta ba ne albarkarta. Ƙaramar sana'a albarka gare ta, wata ma tana iya fin babbar sana'a.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Sunana Nuhu Shu'aibu, shine sunana kawai wanda aka
Za mu so mu ɗan ji kaɗan daga cikin tarihinka.
Tarihi na akwai yaƙoƙa da yawa.
To, za mu so mu ji kaɗan.
Kaɗan daga ciki, na yi firamare daga farko.
Kai ɗan asalin ina ne?
Ni ɗan asalin Burkusuma ne.
A wacce jiha?
Sokoto State. Sabon Birni Local Government.
Shekarunka nawa?
At least zan kai irin 25 zuwa da shida.
Mu ji tarihinka.
Yawa, tarihi na ya fara daga karatu na irin firamare zuwa secondary har zuwa sauran diploma, irin har yanzu da nake HND.
Ya yanayin karatun firamare da sakandare ya fara kasancewa?
Eh, karatun firamare ya kasance a ƙarƙashin mahaifana.
To, bayan ka ƙare firamare, ya sakandare?
Eh, secondary kuma ta kasance ni na ɗauki nauyin karatun saboda ina son in yi karatun. Shine.
Bayan ka ƙare a ko in ce a sakandare, ya ka ɗauki ɗawainiyar ka, ganin cewa akwai ƙarancin shekaru a tare da kai a wancan lokacin?
Eh, haka ne. Akwai ƙarancin shekaru ba wannan ba, amma da abin da nake amfani da shi shine lokacin da muka samu hutu zan je in nemi kuɗi, sai in yi tsarin ya zan yi in dawo ma makaranta. Shine.
Eh, kamar wacce irin sana'a haka lokacin da kana sakandare?
A lokacin ina secondary na yi tallar muhallif da biredi, na dawo kuma na yi tallar kwamfo, shine kuma har zuwa yanzu na wannan talla.
To, ganin cewa yawanci duk wanda ya samu irin wannan ƙalubalen na rayuwa ba kasafai yake wucewa makaranta ta gaba da a sakandare ba. Me ya ja ra'ayinka na ka ci gaba da karatu?
Eh, saboda Allah ya sa mun son in yi karatun ne. Shi ya taimaka kuma na ji ina son zan yi karatun ko ta halin a'a, sai kuma Allah ya taimake ni da sana'ar da nake ɗan samun na cefane haka nan.
Ya yanayin karatunka na da diploma ka, ƙaramar diploma ka ta farko ya kasance?
Eh, to.
Kuma a wace makaranta ka yi ta?
Na yi karatun diploma ta wadda nake amfani da ita a yanzu a Zakas.
Gusau kenan, jihar Zamfara.
Gusau, Jihar
To, kai da ɗan Sokoto, me ya kawo ka Gusau?
Eh to, dalilin kasuwar ita ta kawo ni Gusau.
A wace irin kasuwa?
Da farko na ce maka da na zo garin nan da na zo Gusau ba sana'ar da nake yi. Sai Akwai wani wanda na sani zaman abokina yake yi, sai ya fara shi, na isko yana tallan muhalli, sai ya ɗan ce to in ɗan gwada tallan muhallin. Na ɗan gwada. To shekarar da aka buɗe Alfijir Bread, sai muna zuwa muna anso biredi irin ƙanana wanda ake saida da 25 biyar, sai muna haɗa da muhallab ɗin muna sayarwa kuma haka dai har zuwa.
Neman kuɗi ya kawo ka garin Gusau ko kuma karatun addini ko na boko?
Eh, da na zo nan gaskiyar magana neman kuɗi ya kawo ni, saboda in na baro secondary na sai in zo Gusau in wannan.
Ok, in na fahimce ka kenan ka fara zuwa makarantar sakandare, wai ka fara zuwa Gusau tun kafin ka kammala sakandare.
Eh, tun kafin in kammala secondary na fara zuwa Gusau.
To ya yanayin karatunka a Zakas ya kasance?
Eh, karatuna a Zakas ya kasance cikin ƙalubale, saboda ƙalubalen ba komai ba ne na rashin mai ɗaukan nauyin karatun mutum. Don saboda sai na je wani lokaci gashi kuma full time ne ba ma part time ne ba. Wani lokaci zan je da safe, ba zan dawo ba sai kusan ƙarfe 6, kuma ko da zan fita talla dare yayi. Wani lokaci haka sai ka ga sai a hankali dai haka ake
To lokacin da kana Zakas kana karatun ƙaramar diploma, ya yanayi ya kasance na wacce irin sana'a kai a lokacin?
A lokacin ina tallar kwamfo. Shi ne ma a wannan lokacin wasu suna kira na Nuhu mai kwamfo, wanda har yanzu wasu suna in suka gani za su ce Nuhu mai kwamfo. Eh, wannan kuma ina alfahari da wannan sunan.
Na kwamfo.
Nuhu mai kwamfo.
To yanzu kuma sai na ga kamar ba kwamfo haka sayarwa ba.
Eh, akwai kwamfo, akwai makilin.
Ok, har yanzu kana sai da kwamfo ɗin.
Dole ai shi ba a barin shi.
Ba a bari ne.
Bai baruwa.
To ya gwagwarmaya ka kasance da gwagwarmaya lokacin da kana Zakas?
Eh, da ina Zakas, abinda ma zai fi bani dariya ko kuma in ce in tausaya ma kaina wani lokaci shine yanda nake haɗa kuɗin registration. Dan nan yaƙin yake. Lokacin da ina tunanin ya zan yi in haɗa kuɗin registration, na yi ta buga in ga ya zan yi, sai Allah ya kawo mun wata basira guda ɗaya. Sai na samu 40 leaf littafi, sai na yi mishi column, na yi mai kwanaki, kwana ɗaya ɗaya har 30 kwanan wata. Duk kullum zan aje jaka guda.
₦200 kenan.
200. Duk kullum. Haka nake yi, sai na haɗa shekara guda nake diba kuɗin, sai in isko za su yi min registration kuma in ɗan samu sauran ɗan kayan cefane haka.
Yawanci matasa idan sun yi karatu sukan ce ba za su ci gaba da karatu ba sai sun sai da wannan karatun da sun kai, ma'ana idan sun ƙara sakandare ko kuma in sun ƙara ƙila diploma, kayan su wuce wata makaranta ta gaba da diploma, ƙila HND ko jami'a, za su ce sai sun sayar.
Eh.
To kai ko ka sayar?
Ni ma da na so hakan. To Allah bai ƙaddarta in siyar ba, saboda na yi applying ɗin wasu ayyuka irin Road safety, immigration, duk na yi applying ɗinsu da ban samu ba. Kuma kai na ga kafin in sayar ɗin nan fa akwai ƙura cikin, akwai lauje cikin naɗi. Kawai na ce to bari dai in ɗan angaza in je mu ga yadda za a yi wajen HND ɗin insha Allah.
Ya kai cuku-cukun zuwa HND, kuma wacce makaranta ka je ka fara HND?
Eh, to da farko na yi applying National Open University. Da na je sai suka ce mun tunda ni integrated science gare ni, ni kuma a can ina son in yi public health. Sai suka ce ba za su ban public health ba sai na kawo musu ko SLT ko in kawo musu in laboratory technician. Na ce to bari in ga ya za a yi. Sai kawai ina zaune sai na ce to bari dai in zo dai Abdu Gusau in yi SLT free HND ɗin. In na ga akwai damar in koma can ɗin in je in yi public health, sai in je in yi public health. To ina zuwa kuma Audu Gusau sai na isko suna environmental biology. To zuciyata ta kwanta akan zan yi environmental biology insha Allah.
A ganin cewa an ji jiki, an yi faɗi tashi a lokacin da ana diploma, a kuma a yanayin karatu, kusan duk wanda ya san ƙila wahalar karatu zai ce kusan a wurin kashin kuɗi kamar Abdu Gusau a tahi ita Zakas.
Kai jiki na ƙwarai. Sosai ma.
To kuma ga yana an zo kuma HND, ma'ana karatu na gaba ga ƙila ƙaramar diploma.
Haka nake sa rai.
Can an ji jiki a nan. To yanzu ko ya ake tafiyar da neman abin da za a yi admission da shi da sauran ɗawainiya ta yau da kullum?
Eh to, wannan ya zo da sauƙi, ya zo ba sauƙi. Saboda kasancewar na sa niyyar zan yi tun kafin in shigo, sai na fara tsarin ya zan yi in tanadi kuɗin registration. To na fa tanada, ba ban tanada ba, amma sai wani abu ya ratsa, ya je ya masa dukan goro, ya masa kaca-kaca, kuma kuɗin suka watse. Ni na ce kai, kuma gashi na yi apply an bani har na fara karatu. Na ga to ya za a yi lissafin, har sai da na nemi a ɗan in ɗan yi part payment hakan nan.
Kinan ka biya rabin kuɗi.
In biya rabin kuɗi, kuma daga baya in biya. Allah cikin nasa iko, na je wajen talla, sai ga Allah ya yi fatahi, an ɗan samu abun arziki, sai na cika kawai na biya. Na ce to wannan an yi solving ɗin wannan, sai dai a jira.
Wani ya ba kuɗin da ka biya ɗin ko kuma da abu cinikin da ka yi ka biya?
A'a, Allah, cinikin da na yi, ba kuɗin wani ko ɗaya.
To ya maganar abin da ya shahi karatu a halin yanzu?
A karatu.
Ganin cewa ƙila ka baro garinku, jihar ku, a garin Gusau ma da ka iyawa, ka baro Gusau ɗin, ka zo a wata ƙaramar hukumar mulki. Ya yanayin karatun ke tafiya wurin ciyar da kanka da kuma ɗawainiyar karatun?
Eh to, daman lalurar daman guda biyu ce zuwa uku: a ce ci da kai, a ce wurin bacci. To sauƙin da aka samu ɗaya, a lokacin da ina kasuwa akwai abokin kasuwata a nan garin. To da na zo na wannan ɗin, sai ce in da wannan ba matsala, in zo akwai wurin da zan ɗura ɗan matsewa in ɗan kwanta. To shine na wannan. Shi kuma wannan in dai na yi karatu zan fita in ɗan kekkewaya in samu na sama bakin salati. Shi to wannan kaga.
To ya magana abin da ya shahi akwai ra'ayi ko kuma gurin yin iyali nan kusa ko gaba?
Wai?
Kaɗan.
Ka zo wurin. Ai nan suke. A yanzu maganan da nake ma, ina da mata, ina da 'ya'ya uku.
Wai!
Lalle ina da 'ya'ya uku, ina da Hafiz, Gaddafi, Aisha.
To kai da adda a cikin wannan ɗawainiya, yawanci ma za ka ji mutum ya ce ba zai yi aure ba sai ya ƙara boko, in ma ya ƙara bokon sai ya samu aiki. Kai ga kana da mata guda da 'ya'ya uku waɗanda ƙila ga yadda ka faɗa ma ƙila an yi ƙoƙarin a sanya su makaranta ko wasu daga cikinsu.
Lalle insha Allahu Hafiz shi ya fara attending ɗin makaranta, shi da an na fari ɗin. Amma na biyun da ita ƙaramar kaga su ba su fara ba.
Kuma da ciyar da su, da shayar da su, da masu sutura, da rashin lahiyar su, ya kaka yi tafiyar da ita?
Ƙwarai kuwa. Insha Allah. Ai shi yasa na ce maka a wajen haɗa kuɗin registration kwanaki ɗin wani abun ya ɗan rarratsa. To ratsawar rashin lafiyan yaron da ya bi ni sai ya wargaje kuɗin. Shine kuma a hankali a hankali dai Allah ya yi nashi baiwa aka wuce gurin.
Ya rayuwa ke tafiya a halin yanzu?
To partially ana cewa za a ce alhamdulillah, shine kawai mafi sauƙi.
Yanzu a wannan sana'a, kullum ka fito za ka iya kamar nawa?
Kai, to ita wannan sana'a ba ni iya ce maka ina iya yin kaza, kuma ban iya ce maka ban yin kaza. Dalili, wata ran ina iya fitowa naira 1 ban yi ba. Wata ran kuma ina fitowa har in yi 5,000. Wata ran tana iya yiwuwa in zo in sai da abu ɗaya. Kamar jiya, jiya da na fito gaba ɗaya abu biyu na sayar. To kaga lissafin wannan kasuwa kuma zuwa zuwa ne. To shi yasa.
Kuma da wannan sana'a da ita kake ciyar da su, kake shayar da su, kake masa sutura, kake biya ma ɗanka guda kuɗin makaranta, kai ka biya ma kanka.
Sosai. Sosai. Haka yake wannan.
Ba magana ko noma?
Bana noma.
Wannan sana'a ita haka yi.
Eh.
Tabɗi. A matasa ire-irenka da dama yanzu idan za ka shiga cikin garuruwa za ka gan su kwakkwance, wasu ce ba su da halin zuwa su yi karatu. In an ce sana'a ma su ce ba su da jarin sana'a.
Wanda kai a wannan sana'a taka, jarin ka zai kai kamar nawa?
To, abun yanzu ba zan iya yanke maka ba, amma dai ina iya maka misali in ce daga bakin 10,000. A nan dai su ne kawai na.
10,000.
10,000.
Da jarin 10,000 kake karatun HND, kake da mata ɗaya da 'ya'ya uku, kake ɗaukar nauyin Nauyin su gaba ɗaya.
Eh. Ƙwarai kau. Eh. Uku, haka suke. 'Ya'ya. Karatun Sosai.
Sannan kuma kake ƙoƙarin ƙila in ba su da lafiya haka sa wani makaranta.
Haka yake.
A haka sa wani makaranta. Wani kira za ka yi ga 'yan uwa matasa na cewa su rungumi sana'a komi ƙarancin ta, kasancewar ita Allah ya ruha maka asiri wannan sana'a, da kuma ƙoƙarin su yi karatu a lokaci ɗaya?
To ai akwai Akwai abun da har yanzu mutane ba su gane ba. Sana'a ba yawanta ba ne albarkanta. Ƙaramar sana'a albarka gare ta, wata ma tana iya fin babbar sana'a. Misali, idan kana da babbar sana'a za ka jawo wasu abubuwa manya waɗanda kake tunanin za ka yi. Wajen jawo su sai ka watse ma kasuwar taka tsari gaba ɗaya. Amma in ƙarama ce, ka san nawa suke shigo ma, za ka yi maintaining ɗin ya za ka yi ka ɗan yi gwargwadon hali, kuma za ka tsara ya za a yi, nawa ya kamata ka ɗan aje, nawa ya kamata ka ɗan wannan, nawa ya kamata can gefen ya zan da shi, nawa ya kamata nan gefen yake da shi. To in mutum ya tsara a haka, insha Allahu ina tunani in Allah ya taimaka zai cimma dukkan burin da yake da shi a rayuwarsa in Allah ya yarda.
A ganin cewa akwai ire-irenka a cikin al'umma waɗanda suke son su yi karatu amma ba su da halin yi, kuma ƙila ba su yi ra'ayin ƙila su yi irin waɗannan ƙananan sana'o'in naka ba, ko kuma ba su hankalinsu bai kawo a gare su ba, amma kuma wasu arzikin nasu har ya fi ƙarfin ƙila su ciyar da kansu, su yi ma kansu sutura, har suna iya taimaka ma wasu. Wani kira za ka yi ga masu hannu da shuninmu da ma gwamnatocinmu na cewa su shigo ciki wurin taimaka ma matasa ire-irenka, musamman kai yanzu idan mutum yana son ya taimake ka, ya zai taimake ka?
To hanya da kake iya taimako na guda ɗaya zuwa biyu ce. Na ɗaya, ka taimake ni wajen kasuwata. Na biyu, wajen karatuna. Amma duk ya wuce wannan, ko ka zo ba zan so ba. Shine wannan kawai. Su a hanyoyin da kake iya taimako na: kasuwata, karatuna, shine kawai.
To wani kira za ka yi ga su masu hannu da shuni su hito wurin taimakawa matasa a ta hanyar karatu da kuma ƙananan kasuwancin?
Eh to, ba zan ce wai masu kuɗi ba sa taimaka ma ƙananan 'yan kasuwa ba. Wani yana da ra'ayin zai taimaka ma ƙananan 'yan kasuwa ɗin ire-irenmu, amma babbar matsalar ya za a yi ya gamu shine ƙalubale. To za ka ga wasu sun haɗa kwamiti, sun ce suna a kawo musu kaza kaza. To wanda aka naɗa a kwamiti ɗin shi yake zama ya zan shi yake yayyashe dukkan wasu taimakon da zai zo ga ƙananan, bai kawo ga ƙananan ba kuma ya baro mawadacin. A kuma sunan an ba ƙananan 'yan kasuwa ɗin. Wannan shi ma ina ganin yana daga cikin abin da yake sa wasu mawadata ba sa wannan son su fito su wannan.
A ranar na wata interview mai kama da irin taka, a mutane da dama sun ta kira na, suna so in sada su da wancan bawan Allah, wanda ko shi a kamar irin zuciyar ku ɗaya da shiya, saboda amma sai ni da na sani na rashin an san number waya tai da kuma bayyana a inda in mutum na son ya gan shi ko don ƙarfafa ma al'umma ko kuma don ƙarfafa mai yadda zai same shi. Za mu so a mu san cikakken number wayarka da kuma ƙila gari ko jihar da za a iya samun ka.
Number waya. Ni a yanzu a Gusau nake. Sannan namban wayata ba wata mai wahalar ɗauka ba ce, ita ce 090 2351 5518, ita ce namban waya.
Unguwa?
Eh, a unguwar da za ka sa ni a yanzu a Saminaka nake.
Idan ina fahimci haka, kan baro Gusau ka zo nan ne a wannan makaranta ta Abdu Gusau Polytechnic domin karatu.
Eh, domin karatu yake kawo ni nan.
Ok, in ka zo kuma wurin karatun sai ka zo da
sai in ɗan kewaya kuma sai a ɗan samu abin kalaci.
To masha Allah, muna godiya.
Masha.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.